Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin ci gaba da karanta muku labari mai suna Tif da Taya. Sannan a hankali suka fara so maja da baya suna ɓacewa a cikin iska. Ina yin murnar na ci yaƙi, na ji an kaiwa baya na cizo. Na saki wani uban ihu, ina jin gurin ya fara motsi kamar lokacin da kusumbi zai bayyana a gare ni. Wani irin sanyi ne gaban jikina suka soma yi, ina jin kamar wata guba na mamaye ni. Kamar 'yar maye haka na soma layi zan koma can ciki ba tare na tsaya duba mutanen da suka samu rauni ba, wasu ma sun rasa rayukansu. Da ƙyar na je can cikin ɗaki, kan gado na zube tare da soma ɗaga muryata. Cikin wani irin sauti na fara karanto ɗalasuman tsafi, ɗakin ne ya soma juyawa kamar an kunna fanka, kafin kuma rufin ɗakin ya buɗe ta yadda har ana iya ganin sararin samaniya. Idanuna da suka yi jajir kamar garwashi na soma ɗan warewa, ina kallon yadda halittar ke kaɗa fuka-fukanta tana daɗa yo ƙasa ta zo dab inda nake. Kan ruwan ciki na ta saukar da ƙafafunta, amma ko kaɗan ban ji zafi ba. Idanunta ta soma juyawa kafin ta dunƙule fuka-fukanta duka biyun guri guda. Ta buɗe bakinta da yake ƙatoto tana mai cewa, ƙofofin sirrin asirai duk an rufe su, babu wata hanya gamsasshiya wacce zan baki tabbacin za ta magance miki gubar tsafin bakin ruhi. Sai dai kamar yadda gogoro ta sanar da ke, Sarki Shurem shine madubinki, don haka shi zaki tunkara. Rumtse ido na nayi da ƙarfi jin abin da wannan dragon ɗin ya faɗa. Cikin tsananin fushi na ce, amma tarihi ya nuna dragon ne ke gadin duk wani tsaffin asirai na ƙarnin da suka gabata. Ta yaya aka yi ƙofar ta rufe muku alhalin ku ne ke da ikon juya komai? Duniyar rauhaniya ta wuce duk yadda kike tunani. A kowanne lokaci tana ƙara samun ci gaba na wasu sabbin tsare-tsare, kamar yadda baƙin ruhi ya kasu kashi biyu. Na farko su ne waɗanda suke cutar da mutane ba tare da wani haƙƙinsu ba. Na biyu kuma su ne ɓangaren da suke cutar da dukkan wani wanda yake son kawo musu cikas. Saɓanin farin ruhi da kusan duk aikinsu guda ɗaya ne. Bambancin kawai shine yanda ɗaya ɓangaren yake son kawo ƙarshen magic. Kai a wane ɓangare kake? Ina ce lokacin da nake muguwa kai ne ka kawo min ɗauki na damƙa maka amanar Mila, amma a yanzu gashi ka koma wani ɓangaren daban, ban san takamaimai wanne ne zaɓin ka ba. Sai da wannan dragon ɗin ya tashi sama ya soma kaɗa fuka-fukansa, wanda hakan ya canja launin sararin samaniya ya koma wani baƙi mai ƙuna. Ga wasu halittu da suke yawo tamkar yadda gizagizai ke yi, sannan ya ce, kamar yadda mahaifiyarki ta faɗa miki, kina ɓoye da wani sirri wanda aka shirya shi aka kimtsa shi tun kafin ki zo duniya. An tsaga ƙirjinki an saka miki ruhi guda biyu, ke ɗin ruwa biyu ce, sai dai ke ce kike da alhakin zaɓar wanne ɓangare zaki ɗauka a matsayin shugaba. An wakilce ni kare dukkan wasu asirai da suka taɓa wanzuwa a doron duniyar bil'adama da ma ta rauhaniya. Ban taɓa yi wa baƙin ruhi aiki ba. A kullum mu dragons muna isar da saƙon prophecy ga duk wani da zamani ya zaɓa a matsayin jagaba. Ko ranar da na zo ceton Mila ba dan ke na zo ba, na zo ne domin ita. Ita ɗin wani makami ne aka zaɓa domin yin wani aiki wanda sai in kin yarda kin ɗauki zanen ƙaddarar da ya zana cewa ke da Sarki Shurem tip da taya ne. Idan kuma kin ɗauki ɗaya ƙaddarar da ta ce ke da shi kaska ne da kifi, to ki sani baƙin ruhi zai sake yin nasara a kanki. Za ki dawo da kusumbinki kamar tun can farko, haka kuma Sarki Shurem zai zamo maƙiyinki na har abada saboda babu haɗi tsakanin farin tauraro da kuma akasinsa. Yana gama faɗin haka ya buɗe bakinsa tare da yin feshin wuta mai tsananin zafi, sai dai bata sauka a jikina ba. Iyakar ta can sama ta maƙale ta kasa saukowa ƙasa. A cikin wutar ne na ga wata doguwar hanya wacce ta shata layi guda biyu wanda suke mabambantan juna. Zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya. Kin dai ga abin da ke jiranki a kowane ɓangare. Idanuna ne suka fara tsiyayar da kukan jini, ina jin zuciyata na ta farfasa. Hannuna mai ɗauke da halittar da za ta tsotse gubar jinin Yarima Naslam na nuna wa wannan dragon ɗin da niyyar cutar da shi, amma ga mamaki na halittar ce ta fita daga cikin jikina ta shige cikin wutar da ke ci gaba da ci har yanzu. Tamkar bam ya fashe haka sautin ya cika kunnuwana kafin kuma wannan dragon ɗin ya soma ɗaga fuka-fukansa yana mai yin sama har ya fitar da dukkan gangar jikinsa daga cikin ɗakin. Daidai nan shi ma rufin ya dawo ya haɗe tamkar bai taɓa buɗewa ba. Kalaman wannan dragon ɗin ne suka soma yawo a kunyata suna ƙara tsananta zafin da nake ji a bayana. Kamar mahaukaciya haka na soma turmuje kitson kaina har ta kai ga ya soma warware kansa. Sai wannan dutsen da Ummilo ta saka min ne bai yi komai ba. A daddafe na sauko daga kan gadon na shiga ban ɗaki. Ƙoƙarin sarrafa tsafi na soma yi don tafasa ruwan da ke cike da baho. Kwatsam na ji kamar saukar aradu, wata irin ƙara ta gauraye ban ɗakin kafin kuma bayyanar wata mummunar halitta wacce ko a mugayen mafarkai ban taɓa ganin.
Ta ba. Haƙoransa dogaye ne manya-manya sun fito daga bakinsa da yake da wani tsayi kamar na tsuntsu. Tsawonsa bai ɓoye ƙaton doronsa mai kama da kusumbi ba. Hannuwansa suna ɗauke da dogayen yatsu baƙaƙe ƙirin kamar yadda launin tsokarsa take, don san babu fata a jikinsa. Ido ya zuba min yana kallo na na wani lokaci kafin kuma ya yi min wani murmushin ajali da ya ida fiddo zunubin siffarsa. Wani tsoro da shock ne suka shige ni a lokaci guda har ban san na faɗa cikin bahon wankan ba. Kin so ki ci jarrabawar farko, sai dai kin faɗi. Kamar yadda suka zo miki a bazata, to haka za su ci gaba da yi miki bazata har ƙarshen numfashinki na ƙarshe. Ya furta yana mai canja idanuwansa suka koma kore shar kamar wata shuka, kafin kuma ya soma yi min wani feshi na guba wacce ta maye ruwan da nake kwance tsamo-tsamo zuwa wani abu mai yauƙi. Cike da ƙyanƙyami na soma ƙoƙarin tashi amma na kasa. Nan ya soma yi min dariya kafin ya ɓace. Ina cikin wannan halin ne kuma na ji yanayin banɗakin na canjawa, tun daga yanayin ƙamshi har zuwa canjin iska mai sanyi da daɗi da ke fesowa. Ruhin wannan dattijuwar ne ya bayyana a gare ni a karo na biyu, wacce ma ta ce min mahaifiyarta ce. A tsaye take cikin banɗakin, sai dai ko kaɗan ƙafafuwanta ba su taɓo ƙasa ba, idanunta limshe suke, sai bakinta da ke yin motsi, ga dukkan alamu wasu haruffan take furtawa. Tana buɗe idanunta sai na yi tozali da su, farare ne tas kamar madara, babu ɗigon baki. Wani haske ne ya soma fitowa daga cikinsu yana sauka a ƙasa yana mamaye dukkan banɗakin. San ban ga lokacin da ta motsa ba, kawai ganin ta na yi a tsaye a kusa da bahon irin furen nan da na taɓa baiwa Yarima domin warkar da Sarki Harun, shine ta cillo cikin ruwan. Nan take suka yi wani irin sauyawa zuwa farare tas suna fitar da ƙamshi, yayin da kuma suka soma yin zillo tamkar ina tsakiyar tekun Maliya. Haka nake jin ruwan na wanke min gashin kaina ba tare na yi wani motsi ba. Ido na na limshe ina shakar ƙamshin furen florist ɗin, sai kuma na ji sautin muryar tana cewa, kin zaɓi ki mara wa sarauniya Nafisa baya, ki nuna taurin kai kamar yadda take yi, a ƙarshe kuma ke ce da nadama. Dubi kanki yadda kika sauya, fatar jikinki tuni ta ɗauki canjin gubar baƙin ruhi. Da sauri na buɗe idanuna sai na ga ta ƙara rikida zuwa wata siffar mai mugun haske kamar madubi. Ta cikin ruhinta nake ƙarewa kaina kallo. Idanuna da ke irin na mage su kaɗai ne basu canja ba, amma tuni sabuwar siffata ta samu rauni wanda ba komai ne ba sai manyan ƙuraje duk da suka tsiro min ta ko'ina a jikina hatta da fuskata. Hannu na ji a gadon bayana, na rintse idona a daidai lokacin take cewa, ga alamomin tsirowar kusumbi nan ya bayyana a bayanki. Muddin kika bari ya gama fitowa sak, to ina mai tabbatar miki da cewa kin makaro. Madadin Sarki Shirem, ruhin Bana ne zaki samu a matsayin abokin rayuwa. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka sauko min, na buɗe idanuna da suka yi rauni saboda abin da ta ambata. Duk duniya ban da maƙiyi irin Bana. Kamar yadda kuma babu wanda zuciyata ta amince da shi sai Naslam. Ta yi wani murmushi wanda na fassara da baki ma fara kuka ba, sai kawai ta ɓace wa ganina. A hankali na dafa bahon na fito, babu laifi na ɗan ji dama-dama a jikina. Ina fitowa daga ban ɗaki sai na tsirawa gashin kazar nan idanu, ina ji kamar na hau na je zuwa ga Yarima, amma wata zuciyar mai bala'in son mulki na yi min hani da hakan, kuma abin takaici ita ce ta yi rinjaye a kaina, kawai na je na lafe a kan gado. Ciwo da motsi ne suka ɗan fara matsa min tun ina jurewa har na kasa, ina son miƙewa amma na kasa. A daidai kuma wannan lokacin ne na soma jin wani abu mai kamar 'yar tsere a can ta saman rufin ɗakin. Can kuma na soma jin saukar jirage waɗanda ba sai an faɗa min ba jiragen dare ne na mayu da matsafa. A yanda nake ɗin nan na sani sarai babu wani ƙarfin iko da zan juya wanda zai yaƙe su duka, muddin ban yarda cewa ni ɗin farin tauraro ba ce. Yarda da hakan kuma tamkar miƙa wuya ne kan cewa na zaɓi zama matar sarki akan shugabanci. Kamar ƙudaje haka suka soma durowa cikin ɗakin suna zagaye ni. Babu mai fuskar rahama a cikin su. Waɗanda suka fi kowa tsaurin ido ne a cikin su suka soma magana. A ranar da kika fito daga kogon sirri ɗauke da muƙamin da babu wanda ya taɓa taka shi, har wata izza kike yi mana, kina jin cewa babu matsafi ko mayan da ya isa ya haɗa idanu da ke. Yanzu ina jarumtar take? Wato ta waye zaki yi mana bayan duniyar baƙin ruhi ce ta yi miki riga ta yi miki zane ko har da ma ƙarin ɗan kwali. ‘Yar ƙaramar alhaki kawai. Na ma rasa abin da zamu yi, yanka ki zamu yi ne ko kuwa jefa ki zamu yi a tukunyar mayu domin yin shagalin zuwan ruhin Bana a gobe? Cikin su babu wanda na kalla sai wannan kawai da ta ambaci ruhin Bana. Cikin rashin sa'a kuma ta jefo min wani dafi wanda mayu ke amfani da shi domin makantar da mutum. Duk yanda na so tare shi sai da ɗigo kaɗan ya shiga idona na hagu, wanda kuma a duniyar rauhaniya komai na hagu ya fi tasiri da ƙarfi. Tsoron samun nakasa shi ya ba su damar cin galaba a kaina, suka cicciɓe ni kamar wasu kayan wanki.
Tare da yin sama da ni suka fita da ni ta inda suka shigo. A galabaice nake kallon doguwar hanyar da suke ƙoƙarin shigar da ni. Hanyar nan ce da ruhin dattijuwar nan ta nuna min. Muna dab da shiga, wani farin haske ya ɓullo ya shiga tsakanin hanyar da kuma tawagar mayun da ke jigilata. Ban san me yasa ba, haka kawai na ji wani sanyi ya ratsa zuciyata. Don kuwa haske ne da na taɓa gani har ya cece ni, duk da akwai bambanci a tsakani, saboda a can duniyar ruhi ce, nan kuma har da gangar jikina. Bayyanarsa kaɗai ta tarwatsa dukkan tawagar, babu shiri duk suka sake ni tare da guduwa a guje, daidai nan kuma numfashina ya ɗauke gaba ɗaya. Dragon ɗin da ke wakiltar farin tauraro ne ya ɗauki siffar Yarima Naslam, shine ya sauko har ƙasa ya shafi fuskar Naomi, sai dai bata motsa ba. Ɗaukar ta yayi ya ɗora akan bayansa kafin ya tashi sama ya shige cikin gizagizai. Gudu yake shekawa, babu wani jimawa ya sauka a doron masarautar Abu Naslam. Daidai tsakiyar daular ya ajiye ta tare da yin sama ya bar ta a nan. A yau masarautar na cike da wani irin yanayi na alhinin abin da ya samu sarki da kuma na murnar bai mutu ba. Yarima Naslam da shi kaɗai ya san sirrin farfaɗowar sarki, sam kasa nutsuwa yayi. Tsoronsa ɗaya kar a je shi ma tsafin ne ya aiwatar. Sam ya kasa samun nutsuwa, sai jero istighfari yake yi, yana jin zuciyarsa na wani dunkule masa, yana jin raɗaɗi da kuma baƙin ciki. Akan dai a ce yayi magic ya gwammace a ce sarki ya mutu har zai fi samun sassauci. Kowa na ta murnar farfaɗowar sarki. Ummilo tsaf ta miƙe tsaye kamar ba ita ce ta shiga halin nan ba. Jakariya Ali ne ya soma yin magana akan abin da ya faru. Wani hukunci za a yanke wa Dadda? Ya kamata a zartar da komai kafin lokaci ya ja. Sarki Harun ya dubi Yarima kafin ya yi wani murmushi ya ce, wannan maganar ta Sarki Naslam ce ba tawa ba. Yanda duk kowa ya zuba masa na mujiya ya sa shi ci gaba da cewa, yanzu ba wai sai an jima ba, ina mai sanar da ku na yi murabus daga kan kujerar sarauta, na miƙa wa ɗana ɗaya tilo. Barham, je ka tara tsaffin masarauta masu faɗa a ji a ƙaddamar da naɗin sarauta. Bayan nan ne kawai za a yanke hukuncin da za a yi wa Ummu Aisha. An gama, ranka shi daɗe, cewar Barham yana mai zuwa ya kama hannun Yarima Naslam, wanda har zuwa yanzu bai gama dawowa daga al'ajabin furen da ya warkar da mahaifin nasa ba. Bai iya cewa komai ba saboda tuni Ummilo ta ɗaure shi da wani irin kallo da take jefo masa. Kamar da wasa haka suka fita zuwa wani sashi na musamman. Aka yi naɗin farko wanda ake yi da dattijan masarauta, sai kuma gobe da za a yi na biyu wanda shi kuma al'ummar daular ce za a tara sannan a miƙa amanarsu a hannunsa. Ana gama yin komai sai duk suka soma fitowa. Jakariya Ali na gefen sabon sarki suna tafe yana faɗin kalolin dangin azabar da za a yi wa Dadda kafin a kashe ta. Sarki Naslam ya buɗe baki zai yi magana kenan, idansa ya sauka akan Naomi da ke yashi a ƙasa, wuyanta na fitar da wani irin haske. Kusan ma hasken ne ya cafko ruhinsa har ya kula da ita. Da wani irin sauri ya ƙarasa wurin, Jakariya Ali na take masa baya. Tsayawa suka yi suna kallon wuyan nata, dan sam ba ganin fuskarta saboda ta ɓoye ta. Jakariya Ali ne ya duka tare da birkita ta. Dogon gashinta wanda har yanzu yake fitar da ƙanshi ya wani ɗaga sama tare da ɗan sauka akan gefen fuskarta mai cike da ƙuraje. Jakariya Ali ya miƙe da wani mugun sauri yana mai ɗan ja da baya ya ce, wannan wata launin cuta ce da ake yi da baƙin sihiri. Ina ga wannan ɗin ba alkhairi ba ce a gare mu. Bari na saka dakaru su fitar da ita su kai ta can bayan gari su jefar da ita kafin ta goga mana annoba. Yana gama faɗin haka sai kawai ya tafi ba tare da ya jira cewar sarkin ba. Shi kuwa Naslam fuskar ta ya ƙure da idanu, haka kawai ya ji tausayinta, jin baƙin asiri ne a jikinta. Ta yaya zai saka a fitar da ita alhali haƙƙin dukkan wani da ke cikin daular nan a yanzu yana kan wuyansa ne? Da wannan tunanin ya duka ya kai hannu don ɗaukar ta, amma wani irin shock ne ya ratsa shi, irin wannan dai da ke shigarsa a duk lokacin da ya samu kusanci da sarauniya Na'ima. Sai da ya yi jarumta sosai kafin ya sungume ta, bai zarce da ita ko ina ba sai ɗakinsa. Akan gado ya yi mata masauki, sai kuma ya tuna a ranar farko da ya taɓa kawo Naomi, ya saki wani murmushi yana jin santa na huda birnin zuciyarsa. Kamar wancan lokacin haka ya ja labulayen ɗakin ya kuma rufe tagar ɗakin. Hakan sai ya ƙara tsananta duhun ɗakin wanda ba a kunna wutar kendir ko fitilar a ci balbal ba wadda aka saba kunna masa. Alwala ya yi tare da samo kofi ya zuba ruwa ya zauna ya soma tofa addu'o'in karya sihiri. Bayan ya gama ya miƙe a hankali, duk da ba wani ganin ta yake yi sosai ba, haka ya soma yayyafa fuskar ta ruwan nan kafin sauran gangar jikinta duk da tana da sutura. A can ɓangaren Jakariya Ali kuwa yana zuwa da dakaru kusan huɗu, amma ya tarar wurin wayan babu Naslam, babu wannan budurwar da suka gani. Sallamar siyai yana mamakin ko ina take, don ko kaɗan bai taɓa kawo wa kansa cewa wai Naslam zai iya ɗaukar ta ba. Abin da ya saka a zuciyarsa kawai ta tafi ne don kanta, ƙila tarko aka shimfiɗa musu da aka ga kuma bai ci ba sai ta haƙura ta tafi. Yana nan a tsaye Deborah ta same shi kamar wata munafuka haka ta sunne kai tana mai cewa, da alamu wata kake jira ko?
Dan me ba wani ba sai wata?" Ya maido mata martani. Ta ɗan ɗago a hankali ta dube shi kafin ta ce, "To wani." Idansa ya saka cikin nata yana mai cewa, "To ke nake jira, ban yarda ba. Barham ya ce komai ya tafi kan tsari. Gobe insha Allah da misalin ƙarfe 7 za a yi shela kowa ya zo. Eh, zuwa maraice kuma za a yanke wa Dadda hukunci. Sama abin babu daɗi. Har yanzu na kasa gane me yasa ta yi hakan, alhali da ita muka fita farautar mayu. Mugu duk yanda kike tunani ya wuce nan da yabo." Dan kallonsa ta yi jin ya kira ta da wani suna. Shi kuma a fahimtar hakan ya sa shi sakar mata murmushi yana mai cewa, "Kullum ina ta tunani." Ta ce, "Uhum, tunanin me fa?" Wata rana, ya bata amsa yana wani ƙayataccen murmushi. Sai da ta mayar masa da martani ta kuma sinne kai sannan ta ce, "Wace rana ce wannan wacce zuciyarki take ta tunani kullum? Allah ya kawo ta kusa." "Amin, Allah ya sa gobe ne." Ta dube shi da sauri kafin ta ce, "Gobe fa." Kai ya jinjina mata kafin kuma su shiga wani babin hiran mai fallasa sirrin zukatansu. A ɓangaren Yarima kuwa, dan ranar nan san bai rantsa ba, salloli ne kawai yake yi da kuma neman tsari daga shedanu da kuma masu bautar su. Lokaci zuwa lokaci kuma yana juyawa yana kallon ɓangaren da take saboda saukar numfashin da ta soma yi, wanda yake nuni da cewa ta dawo duniyar. Sam shi bai ma yi tunanin ya duba ta ba ko tana numfashi, sai yanzu ne kawai numfashin ya ratso kwanyarsa. Jingina yayi a jikin bango yana mai limshe idanuwansa, bugun zuciyarsa yake saurare wacce ke bugawa da ƙarfi kamar za ta faso ƙirjinsa. "Ruwa, ruwa," ya ji muryar na ambato can ƙasan makoshi kamar wacce ke gargarar mutuwa. Sabbin ruwan da ya tofe da addu'a ya ɗauko tare da tashi ya nufi inda take, sai da ya zauna tare da kai hannunsa ya tallafo fuskarta. Wani iri ya ji saboda yadda ƙuraje suka tsikari tafin hannunsa. Labbanta ya shafo ya ji su a rufe ruf kamar yadda idanunta suke. Bismillah yayi tare ɗan taɓe bakinta ya zuba ruwan, amma sai ya ji kamar suna zubo masa a hannu, alamun ba sa wucewa. Kofin ya kai bakinsa ya gumtsi ruwan kafin ya ɗora labbansa a kan nata ya soma yi mata ɗoran ruwan. Yana jin kusan a tare bugun zuciyoyinsu ke harbawa. Yana gama bata ruwan zai janye, amma ya ji tana shan leɓensa. Kusan suma ya yi don sak irin yadda sarauniya Na'imarsa ta yi masa. Cak zuciyarsa ta tsaya da bugawa na wani lokaci saboda wani tunani da ya faɗo masa a kai. Ko dai ita ce ta dawo masa a cikin sabuwar siffarta wacce aka ce ta bayyana ta zahiri? Kawai ita ce, wannan dalilin ne ma ya sa zuciyarka ta yarda ka taimake ta. Numfashinsa ne ya dawo daidai a lokacin da ya soma jin muryarta tana magana cikin fitar hayyaci. "Kar ka bari su tafi da ni, ka cece ni kamar ranar nan. Zuciyata ta yi raunin da ba zan iya furta kalmar Ubangijin Ka'aba ba." Sai kuma ta ja wani dogon numfashi tare da soma sauƙi ajiyar zuciya mai nutsuwa irin ta mutum ya tsallake siraɗi. Ruwan jikin Naslam ne suka fara kafewa, ya miƙe da sauri yana girgiza kai. Kafin ya je ya lalubo fitilar a ci balbal ya kunna, hasken jan wuta ya bayyana. Hoton nan da ya zana ya ɗauko, iya dai idanunta na magen ne kawai ya iya ganin sauyin. Ya yi saurin naɗe zanen ya mayar, yana jin hakan da yake yi san bai dace ba, amma duk da haka yana son tabbatarwa, domin haka kuma dole sai ya jira ta farfaɗo ta buɗe idanuwan nata. Kiran sallar asuba ne kawai ya fito da shi daga cikin ɗakin, masallaci ya nufa. A can suka haɗu da Sarki Harun. Bayan an yi da sallah ne ya gaishe shi tare da tambayarsa ƙarfin jikinsa, ya tabbatar masa da cewa yana cikin ƙoshin lafiya a yanzu, sai dai abin da ba a rasa ba. Shine ya yi wa Sarki Harun ɗin rakiya har zuwa can ɓangarensa. A hakan ne kuma ya samu ya gaishe da Ummilo wacce ke yi masa wani irin kallo kamar na mai son ya sanar da ita wani abu. Shi kuma tsarguwa da ya yi sai kawai ya yi musu sallama ya tafi ya koma can ɓangaren nasa. Labule ya ɗan ja, hakan ne ya haifar da shigowar haske kaɗan. Kai tsaye kusa da ita ya zo ya tsaya yana kallonta. Sai kuma ya tafi ya ɗauko wata kwalba mai ɗauke da man zaitun. Karatu ya yi masa sosai kafin ya zo ya zauna a gefenta ya soma shafa mata shi a fuska. Sai wani ɓata rai take yi a duk lokacin da ya shafi ƙurajen. Tausayinta ne ya ji ya kama shi. Ya san ko da normal ƙuraje ne dole ta ji zafi, ballantana wannan da baƙin tsafi ya haifar. Yana gama shafa mata ya je ya ɗauki Alƙur'ani ya soma yin karatu. Yau ma kamar jiya numfashin ta soma saukewa. Naslam ya yi shiru yana nazari kafin ya fassara hakan da samun sassauci ne take yi. Kawai sai ya dage ya ci gaba, yana jin ana shelar gayyatar mutane, da sauri ya miƙe don ya san yanzu Jakariya Ali zai zo. Duhun ɗakin ya ƙara tare da lulluɓe ta da bargo tun daga ƙafafunta har kai. Babu jimawa kuwa ya buga ƙofa yana tambayar idan akwai ruwan da Naslam ɗin zai yi wanka da shi. "Ban buƙatar komai, ka je kawai, ruwan ma akwai," ya bashi amsa. Daga can waje Jakariya Ali ya ce, "To babu damuwa, Zan taimaka maka ka shirya, ka san yau rana ce ta daban. Ka jira ni a sashen lamarin sarauta, ina zuwa, kamar baka so na shigo ko? Banza yayi da shi kafin can kuma ya ce, zan shiga wanka ne. A dole kuwa Jakariya Ali ya tafi. Naslam na jin motsin tafiyar sa ya ja numfashi kafin ya shiga wankan. Yana wanka yana wani tunani iri-iri har ya fito ya shirya tsaf cikin kayan sarauta. Da zai fita ya je ya kama goshinta da hannunsa na dama, ya tofa mata addu'a ya fita. Cikin wata irin izza mai cike da jarumta Naslam ɗin ya ƙarasa can sashen da ya yi wa Ali umarni ya je. A nan ɗin ya tarar da Barham da sauran dattijai, rigarsa suka cire suka saka masa ta mahaifinsa, kafin kuma su fita ta wata hanyar da za ta sada su da inda za a yi taron. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu.